Wanda wato yake ɗauke da kaba'ira guda 70. Yau ba a cikin wanda tamu za mu yi karatu ba, amma za mu saurari waɗannan kaba'ira ne guda 70 idan Allah Maɗaukaki ya ba mu iko. Da muna fatan Allah ba mu ikon sauraro, Allah kuma ya datar da mu. Malam ya ce kaba'ira ta farko ita ce shirka da Allah. Shirka da Allah ita ce kaba'ira ta farko. Kaba'ira ta biyu, kashe rai. Mutum ya kashe ran wani ba gaira ba dalili, ko mutum ko kansa ne ko ransa ne ya kashe, ya aikata kaba'ira. Na uku shine aikata sihiri, wato shine kaba'ira na uku da malamin ya kawo. Kaba'ira ta huɗu ita ce barin sallah. Mutum dinga barin sallah tana wuce shi, yana wasa da sallah. Kaba'ira ta biyar ita ce man'u zakat, wato hana zakka. Mutum yana da dukiya amma sai hana zakka. Kaba'ira ta shida ita ce mutum ya sha azumi na Ramadana wata rana, wato azumin bai cika ba, bai cika azumi 30 ko 29 da musulmai suke yi ba. Kaba'ira ta bakwai ita ce wato ƙin zuwa aikin hajji. Mutum yana da iko na zuwa aikin hajji sai ya ƙi zuwa. Kaba'ira ta takwas ita ce cutar da iyaye, huququl walidaini. Mutum yana cutar da iyayensa, wato babban kaba'ira ne. Kaba'ira ta tara ita ce mutum ya ƙaurace ma 'yan uwansa, ya yanke zumunci da 'yan uwansa, baya zumunci da su. To wannan ba ƙaramin zunubi ba ne. Kaba'ira ta 10 ita ce aikata zina, Allah ya tsare mu. Kaba'ira ta 11 ita ce aikata luwaɗi, Allah ya tsare mu. Kaba'ira ta 13 ita ce cin dukiyar maraya da kuma zaluntar maraya. Mutum ya ci dukiyar maraya ko kuma ya cuci maraya wani abu daga cikin haƙuƙuwansa, wannan dukansu manyan kaba'irori ne. Kaba'ira ta 14 ita ce yin ƙarya ga Allah subhanahu wata'ala ko yin ƙarya ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Duk abin da za ka ce Allah ya ce, to ka tabbatar da shi ya faɗa. Duk abin da za ka ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, to ka tabbatar da ingancin hadithin, an bi duk hanyar da za a bi an tabbatar Annabi sallallahu shi ya faɗa, sannan ka faɗa. Kabira ta 15 ita ce gudu daga gurin yaƙi. Ana gurin yaƙi mutum ya gudu. Kabira ta 16 ita ce zaluncin shugaba ga waɗanda yake shugabanta, da kuma zaluncin waɗanda ake shugabanta ga shugaba. Duk wanda ya cuci wani to ya aikata babban kabira. Idan shugaba ya zalunci talakawansa to ya aikata kabira. Idan talakawa sun zalunci shugabansu, sun aikata kabira. Wannan shugabanci ba sai na ƙasa ba, ko daga gida ne. Mai gida a kan gidansa in ya cuce su ya aikata kabira.
Idan su suka ƙi bashi haƙƙinsa, sun aikata kabira. Kabira ta 17 ita ce girman kai da fariya da jiji da kai. Waɗannan duk malam ya haɗe su a guri ɗaya: girman kai da jiji da kai da alfahari, ni ne wane, ni ne ɗan wane, sai ni ba kamanana. Kabira ta 18 ita ce shaidar zur. Mutum ya ba da shaidar zur, to ba ƙaramin zunubi ba ne. Kabira ta 19 ita ce shan giya. Shan giya babban wato laifi ne, babban zunubi ne. Sannan kabira ta 20 ita ce yin caca. Caca nau'i ne na zalunci, to kabira ce mutum ya aikata caca yana zaluntar wato mutane. Kabira ta 21 ita ce ƙulla wa mace sharri, a jefe ta da aikata zina alhalin salihar bawa ce, baiwa ce. Kabira ta 22 ita ce cin dukiyar gwamnati. Mutum ya kwashi dukiya ta al'ummar ƙasa ya mai da dukiyar tasa, to wannan ba ƙaramar kabira ba ce. Kabira ta 23 ita ce sata. Mutum yana satan kayan mutane, wannan kabira ce. Kabira ta 24 ita ce tare hanya, wato ɗan fashi kenan da makami, ko irin yan kidnappers ɗin nan, wannan kabira ce, a ci mutuncin mutum a kuma karɓi dukiyarsa. Kabira ta 25 ita ce rantsuwa ta algamus. Rantsuwar gamus ita ce mutum rantse da Allah a kan ƙarya. Ya san ƙarya ce, amma sai rantse da Allah domin a yadda da abin da yake faɗa. Kabira ta 26 ita ce zalunci. Duk abin da yake ɗaukan sunan zalunci to kabira ce. Kabira ta 27 ita ce almakas, wato mai karɓan haraji. Mutum yana karɓan haraji akan dukiyoyin mutane, yana gina waɗansu mutane. Wannan haraji da gwamnati take sawa zalunci ne, sai dai idan ya zamanto harajin ana sa shi ne domin a yi wa mutane aiki da shi, a samu 'yan kasuwa a sanya musu haraji don gwamnati ba ta da ƙarfin gyara musu kasuwa, a yi amfani da kuɗin a gyara musu kasuwa, wannan ba zalunci ba ne. Amma a tattara kuɗi shago-shago, rumfa-rumfa, a yi gaba da su, wani ya je wadata da su, to wannan kabira ce. Tashar mota ce za a gyara, gwamnati ba ta da kuɗin gyarawa, a yau mutane haraji, kowa ya bayar a gyara don ya ji daɗin sana'ar shi, wannan ba zalunci ba ne. Amma daga karɓan haraji ana tafiya da su, wasu can suna can suna rabewa, to wannan da shi mai karɓan harajin da ya san cewa ba aiki ake da shi ba, waɗansu ne suke amfani da shi aljifansu, to wannan zalunci ne, ana amfani da hukuma ne ana zaluntar mutane. Da mai karɓan harajin da mai ba da da mai cewa a karɓo ɗin, dukkansu sun aikata kabira. Allah kiyaye. Akwai kabira ta 28, ita ce cin haramun. Mutum ya buɗe cikinsa yana ta cin haramun, ya san abun ba halal ba ne, amma kuma Yana ci. Wannan kabira ce. Kabira ta 29 ita ce mutum ya kashe kansa, ya ce duniya ta ishe shi, ya sha ko ya daba ma kansa makami ya mutu. Kabira ta 30 ita ce yawaita yin ƙarya. A samu mutum mafi yawan zancensa ƙarya ne, to wannan ba ƙaramar kabira ba ce. Musulmi baya ƙarya, ƙarya haramun ne. Kabira ta 31.